Tausan marayu, kowa zai zama maraya. Jama'a mu ji tausan marayu, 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 maraya, maraya, marayu, maraya, maraya, marayu, maraya, marayu. Duniya ba mu zo zama ba, ba gidan me ke kafa ba. Wani ya zo za ya koma, wani gashi yana ta kuka. Mu ji tausan marayu, kar da mu bar marayu. Allah gatan marayu.
A ci abinci.
Shayin suke jira wataƙila ko? Kai, ai ban da ƙarfin buɗewa sai dai ka buɗe.
Ai kina da matsala. You are not active. Ina yawan faɗa miki cewa dole sai an canjo ki.
Ba fa ƙarfin mu ɗaya da kai ba.
Allah. Wai yaran nan ne suke shanya abubuwan nan kullum sai an buɗe.
Har da iyayen yaran ma.
A haba.
Allah.
To, ke kenan mai kwaɗayi. Wai ke me yasa kike son ki likita ne?
Ni ba Dakta ba ce, ni barista ce.
Barista? To waye dakto?
Ga ta nan.
Husaina? Ke ce likita?
Eh.
To me yasa kike son ki zama likita?
Saboda in dinga taimaka mutane, musamman ma waɗanda ba su da lafiya.
Me yasa ke so ki taimaka marasa lafiya?
Saboda Abba ya ce duk wanda ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne. To amma kin san fa ba a zama likita kawai. Sai an yi karatu. Kuma sannan sai an yi sallah. Kuma sallah sai an yi addu'a. Idan ana addu'a sai kiga Allah ya taimake mu mun samu abin da muke so. Allah ya cika miki burinki. Ko?
Amin.
Yawwa, Allah ya raya muku. Kin haifi likita da barista. Khadija.
To ai ka bar gambon a ina? Shi kuma soja ne.
Shi wancan sarkin bacci. An ce miki sojoji na bacci. Ki ce kanda mai renansa kawai ta ci gaba da koya min bacci.
Anya su Usaina an yi wanka kuwa?
Dadi, a da lafiya.
Allah ya sa, amma kora ta kike yi. Kin gane ne ke?
An ce an gama magana za ku ce a da lafiya.
Wai wannan sojan dan girma Allah ki tashi shi a yi masa wanka. Ha! Na tabbata tun da ban gan shi ba still bacci yake ko?
To in ya tashi me zai maka?
In ba abin da zai min yana daidai ne ya ta bacci. Aka saba da yaro da bacci saka zai tashi yana bacci. Ko sai ya samu cutar bacci.
To, za a tashe shi.
To, ni zan fita ba da wani abu.
Akwai mana.
Menene?
Ba matsala ba ce fa. Sakon ƙanwarka ce.
Wannan ƙanwatawa ni na haife ta ne?
Baban yan biyu kenan. To wai in baka mata ba wa zai mata? Tana da wani wanda ta sa a gaban da zai mata ne? Dole kai zaka mata. Kai ka zama mata dole fa.
Na fuskanci wannan yarinyar ke da Hajiya ko kuke lalata ta, shi isa aure ma baya gabanta. Ba abin da ta sani sai a sabuwar waya ta canja waya, ta ce an yi sabuwar a riga ta je ta sai riga. Shikenan haka za a ƙare?
15,000 ne, ta ce kala biyu ne, sai kuma kuɗin ɗinki 5,000.
Kuɗin da na baki na ce ki ajiye, ki ɗau naira 30,000 ki bata.
Haba Alhaji, ina ma laifin ka ce a ɗauki 40,000. Idan ta biya kuɗin ankon da kuɗin ɗinkin, ta ba amarya gudunmawa, sauran kuma ai sai ta sa a jakanta ko?
To ban niya ba. 30,000 ne niya ke in kiya ga dama ya uwa ku ce ke ma ki bata 10,000 mana.
Wallahi da ina da shi ba sai magana na ya zo gunka ba. Tunda ta faɗa min da na ɗauka na mata.
Ba zan bata abin da ya wuce 30,000 ba. Ki ɗauka a cikin kuɗi da na baki 300,000 ne, kuɗin kafinta ne. Yanzu kin ga tai musu gibi.
To maza, sai.
Sai ku yi karatu tun da na biyo ku. Tun da kasa.
Ba shakka.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa Hajiya. Ina wuni?
Lafiya, masu inda ma yayi bake.
Ku zo ku gaida Hajiya ko ba ku ganta ba? Ga Anta A'i, duk ba ku gansu ba? Ku gaishe su.
Na wuni.
Lafiya lau, ba shakka.
Na.
Kuma an koya muku? Dangin maita kuna kallo na ido cikin ido? To wallahi na fi ƙarfinku. Ba zan ciwu ba. Mayu, na fi ƙarfinku. Munafuka. Ana magana kanta a ƙasa. Kamar wata mutuniyar kirki. To ƙarya ne.
Kin ga Hajiya.
Ta gane komai.
Shiga ki ɗauko min saƙon nan don yaya ce ya baki kuɗi ki bani. Mun yi waya da shi.
To, amma ai da kun zauna tukunna ko ruwa a baku ku sha ko Hajiya.
Mazauna a inda kika barbaɗe kika sirrance min ɗa. Kin asirance shi sai yanda kika ga dama da shi. Shine kike so in zauna ni ma ki mini. To billahi lazi biki isa babar kuma ki ji. Na fi ƙarfin ki. Kuma da ni kike magana.
Hassana. Hassana, ku je wancan falon na zo ko?
Akwai musu makirci.
Hajiya na wuni. Ko ma kun girma. Kun ɗauko hali.
A
Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah Hajiya ki haƙuri ki zauna.
In za ki je ki kawo, ki je ki kawo mu tafiyar mu.
A ji a kawo min saƙo.
Babu zama. Ba zan iya zama a nan ba.
To.
Ya haɗa gidan nan. Gidan Allah dan Annabi.
Yanda take ba Hajiya. Akwai kuɗi da ita.
A'a, ba dole ba. Dan bantan uban yaran su ma.
Matsalan kenan ai.
An koya musu makirci?
In yi Hajiya ta daɗe ba riƙe kuɗin nan za ta yi ba?
Hanya ta isa ta rage bayan ina tambaye shi aikon ji nawa ne.
Hajiya na san hali.
Sai ta rage? Ba da Allah. Wurgi ma wuri yake ai bata isa ba.
Ni bari in bi ta Hajiya na san nawa yayi ci.
Kakki bi ta taimaki wani shar.
A'a bari in ci.
Ke ban fa son wauta.
Ta isa Hajiya.
Ke ina kuɗin dainawa ne ma. Ke in kika shiga zan ci miki mutunci.
Hajiya zo ki gani.
Eh?
Zo ki gani. Ai dama na ga miki kuɗin nan da ya bata shi ba take fama da
Allah sarki Aisha, ba ragewa zan yi ba. Ina so in irga miki abin da ya ce na baki ne.
Allah ba ni su.
Ba duka ya ce in baki ba fa.
Kina ji ko?
Muje. Muje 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 muje.
Ta ma kwantar da ɗan ƙaramin munafiki.
A shi me yayi mishi zafi ba Allah.
A gaida gida. Alaikum salam. San da dawa.
Me yake faruwa ne?
Lafiya ƙalau.
Ya za ki ce min ba komai? In shigo in tadda ke kina kuka kina cikin damuwa kuma ki ce min ba komai. Daɗi yana sa a yi wani a yaka kenan. Hajiya ta zo gidan nan?
Eh, sun zo ita da Aisha. Har sun karɓi saƙon da ka ce musu su zo su karɓa.
Ina yara suke?
Suna can falon.
Hajiya ta bata miki rai zancen kenan. Ba yadda za ki yi haƙuri za ki. Wannan ba wani abu ba ne na sani. Hajiya ta zo ta ɓata miki shikenan. Wannan lafiyar salau bacci kawai ke.
Lafiya ƙalau.
Ka fito?
Eh, Allah ya nufa. Ni zan fita.
Dama na shirya kai nake jira nima.
Ban gane ni ke jira ba. Me amfanin kuɗin keken napep ɗin da na baki? Shi yasa ba na baki kuɗi wadatattu. In ma kina ganin zaki matsa cikin keken napep ko mota ce ki hau ko ina ma ta kai ki gida gida.
A supermarket za ka ajiye ni idan ya so sai in yi siyayyar da zan yi sai in hau keke napep in wuce gidan mai jego tunda ka ce sauri kake.
Waye ya gaya miki ta hanyar zambi? In kuma ra'ayina ya canza fa. Ni gosulo yakan hana ni ma in bi inda ke tunanin zambi.
To wai kai dan Allah me yasa baka son In shiga motarka. Ko kuma bani da kyan da ya kamata in shiga motar ne?
To, wa ya sani? Wannan kuma sai dai a shiga zuciya a tambaya. Ya kamata ki fahimci wani abu, ni fa bana son ki riga ɗaukan kanki wata daban. Ki riga hawa motar da al'umma kowa yake hawa. Hello? Yaran gida. Dan jira ni ga nan fitowa.
Asara Usaina. Ya ina abban naku? Hada ummu.
A'a.
Salamu alaikum.
Hassana.
Alai Sadiq.
A'a. Ku ce gaba ɗaya ma ku To.
Duk gaba ɗaya ku ce tafi da
Mai gida, mai gida ko mai gida? A'a lallai.
Ni za a idan ya so idan kun gaisa sai ka zo ka same ni a masallaci. Dan da.
A sauka lafiya. Ina wuni hajiya?
Ina gajiya. Gidan lafiya? Tafi da gidan haka gaba ɗaya?
Ina wuni? Ina gajiya?
Gidan lafiya?
Sun zo lafiya? Madalla. Ba shakka.
To ni barin jira ku a mota.
Gaba da
Eh, to sannan ku hajiya. Mun gode da kulawa.
To madalla fa.
Muna godiya da kulawa.
Madalla da shi albarka. Madalla. Ina wuni? Ina gajiya?
Ina
Ina gajiya? A'a.
Lafiya lau. Shahida ina gajiya.
Lafiya kalau.
Sannun ku ba.
Sannun ku.
Yawwa.
Yawwa mun same ku lafiya.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Gambo? Gambo gambo gambo.
Na ga naki.
Me na samu?
Kwa dai gajiya da hidima haka.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba 'yan nan. Allah sarki. 'Yan nan ne ma ba bambanci ba komai yadda ke kama bai ke haka ke kama saboda Allah ba 'yan nan.
Haba Rakiya. Me haka dan Allah ki duba ki ga wannan abu a gaban yara.
Haba yaya ba komai daɗi ne ya ishe ni wallahi. Daɗi ne ya ishe ni gamba zauna in shiga daga ciki. Ba ta gamban.
Ba na adar ɗin ne ma mu gaisa.
Allah
Me mata biyu, me mace biyu ka kai ruwa ban ɗaki ko? Wayyo, Allah sarki.
Wai tana kuka ba ta gani.
Ke dai sannu da ƙoƙari. Allah ya ba ku ƙarin wuyan ɗauka.
Amin ya Allah.
Allah ba da lada.
Hello? Wato kamun rashin mutunci ko? To na ji yanzu dai kaman alƙawarin zaka zo. In zaka zo kaman waya. To shikenan. In ka san ba za ka zo ba gwara ka gaya min. Saboda wallahi ba na so a fara fatin nan ba ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina mene?
Ya san da zuwa.
Yawwa. Me ake? Ina
Tana cikin sallah take.
Sallah haka ne.
Na yi ne.
Lafiya lau. Ya gidan lafiya ko?
Lafiya lau. Bari in duba ko ta gida da sallah.
To shi kenan ba sai na shiga zuwa. To. To ina kuma zaki? Ko ba ki san gani na? A na san gudun gudun da kike yi. Duk wani guje-gujen ki kuma ba inda zai kai ki. Wato ke ba za ki aure ba. Duk wata wadda na san ki da ita ta yi aure. Ke kina zama me? To bari in gaya miki. Wallahi zan fita daga cikin Sharafin ki duk wani abu da ya shafi in sani ko ki sanar da ni, kar ki ƙara zuwa na da wata magana. Wallahi duk kuma wani abu da kika san cewa ina miki, komai kika ce ne miki ina yi, to na daina. Zan daina miki komai. In ya so sai ki zauna a gida. Ci gaba da gadi.
A'a, lallai sannu da sai baƙo muka yi a gidan.
Sanar da
Da duk kenan.
ina wuni?
Wayo Allah, lafiya lau, ba gajiya.
Ina gajiya? Da lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya haƙurƙura.
Alhamdulillah, kai da ƙanwata ka ne.
Wallahi hajiya, ita ne maganar da muke riƙe.
Gaskiya.
Yanzu a ce an sa Aisha a gaba a wannan age ɗin ba aure. Duk wanda na santa da ƙawayenta da na sani, wasu ma tun kafin ne aure suka aure. To yau gashi ni wajen shekara kusan muna tafiya 8 ta 9 da yin auren nan. Ita zama mai take?
Inda yake kai namiji ne mai wata ji maganar ka.
To ai gaskiya ba za mu sa miki ido ba.
Wallahi Sadiq, kullum faɗan da nake mata kenan. Ka ganta nan. Idan ne mata magana sai ta ce duk wanda ya zo ta yi mai magana aure idan ya tafi ba zai dawo ba.
Ai yajiya dole su gudu. Ya za a yi mutane dama su ce za su zo gurinta? Aisha ba ta da wani aboki na mutunci, ba ta da ƙawayenta masu mutunci sun yi aure sun tafi gidansu. Amma yau a ce mun Aisha tana gurin fati, gobe an ganta ta yi fur a cikin mota da ƙawaye. Kina yawo da ƙawayen banza. Shi yasa gashi nan kullum suke faɗa mana ku nemi abokai mutanen kirki. Saboda mutum shi zai identify ɗinka zai ce an ce halin kuɗi da abokinka.
Gaskiya.
Kina yawo da mutanen banza, za a yi mutane su kalle ki sai suna son ki har su zo da magana za su aure ki. Ni dai ba na gaya miki ba abin da za ki ƙara cewa miki. Better know what to do.
Gaskiya.
Alhaji.
Yawwa, ina ƴan ƙawayen nawa ni ƴata su.
Lafiya lau.
Kwana biyu kuma ba a kama su ba.
Wallahi suna nan, kin gama lokaci nake ta dubawa saboda makaranta.
A eh, suna makaranta kenan.
Eh, zan je in ɗauke su yanzu insha Allah.
To shikenan, a gaishe mana su.
Za su je insha Allah.
Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah, Allah. A'a.
Ga wannan saboda cefane ko?
A'a.
A cefane.
Ba Sadiq, ko da yaushe baka gajiya, ɗawainiya haka.
Ba komai. Ba komai.
Allah saka da alheri, Allah ƙara buɗe.
Amin.
Allah ya ji shi, Allah ya ji kan malam.
Ai to ai ni ma sai ka sani kukan ki haƙuri. Wannan ba komai ba ne. In dai muna nan kuna nan ai ba za a tsaya ba, da a ta ci gaba ba yadda za a yi.
Ba Sadiq, ita ce da haihuwa kuma mu ne da cin gobe.
Ba komai, ba komai, ba komai, a yi addu'a sai mun ɓullo ko?
Allah ya ji kanta, ya ji kansu gaba ɗaya. To za ka tafi?
Eh.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah shi albarka.
Amin, na gode. Amin, amin. Sai an jima addu'a.
Allah saka da alheri, na gode.
Su haka suka suna da rauni kuma ba wai takanas ta ce ta zo ta kakaranka ba. Gurin madam ta zo ina shigowa su take cewa gashi gashi. To amma ka san da yake ba irin mu ɗaya ba. Suna da rauni. Kuma dole haka za mu haƙura su ƙuntata mana ɗin mu nuna ba su yi komai ba. Dan a zauna lafiya.
Wato ni abin da ban fahimta ba don na ji bayaninka. Ita dai ita ta gaya maka wannan abin ko?
Eh, ita ta zo na ce maka gurin madam ɗina su yi ziyara. Amma ba ta zo ta kakaraka ba. Sai Allah ya sa muna gaisa ta ce to dan Allah abokinka ina son ka ɗan faɗa masa dan Allah a ɗan sassauta akan wasu ɓangarori na zaman rayuwa.
To na gode, na gode.
Eh, ai wannan ba wani abu ba ne abokina.
Gaskiya ne ba wani abu ne, na gode.
Kuma shi ka san shi ci a yadda muka da shi. Wannan sto ɗin an zuba tirela 4.
Kaga, ni dai yanzu ba magana iyali na kai min ba? To ka bari kawai. Za mu.
A.
Ni fa ba yarinya ba ce. Ka duba ka gani karatu a Najeriya sai a hankali, yau strike gobe strike, har yaushe mutum zai ta fama da wannan?
Eh, ba yarinya ba ce ke, sai tsufa ya tadda ki ba karatun babu aure shikenan kin zama kwandem. Haka ke so? In kika tafi Malaysia me shekarun ki yanzu, wani shekaru kike da su a gaba da zaki je ki Western a Malaysia ki dawo? Kina dawowa shikenan kin sai dai a fara tattara ki.
Gaskiya kai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ba ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwar Ummul Khair ta taɓa min zuciya. Hakika Ummul Khairi ta yi haƙuri ƙwarai da gaske. Tun da muke da ita, ba ta taɓa kuka da ni ba, ba ta taɓa kuma kuka da wani ba, kuma wani bai taɓa kuka da ita ba. Mun zauna da ita shekara 30 da wani abu. Amma wallahi a wannan zama da muka yi da ita ba wani wanda ya taɓa kawo ƙararta gurina. Na san mahaifiyarki tana da haƙuri ƙwarai da gaske, ke ma kina da haƙuri, amma ba za ki haƙurin mahaifiyarki ba.
Kai, ɗayan biyu. Wai ka ga kyan motar nan kuwa?
To ya na ga kanta ni da na tuƙo na tura ita kya ce min na kanta.
Gaskiya motar nan ta yi kyau.
Sosai.
Wallahi.
Shi kansa bature ina jin yana gyangyaɗi ya kera motar. Ko mai zana ta ne ya fita?
Sauran nawa ko? Tunda naka ta zo.
Me naka? Ai. Wai kin leka cikin motar nan ba?
Na kalla wallahi. Wallahi na kalla.
Abin da ya sa kuma na siyo mai wannan kala.
Eh.
Jajajaja.
Eh.
Saboda atamfofin ya jajaye ne.
To in aka dan shiga da jan atamfa wani zai ga jan atamfar da na saka da jan sidin mota ne.
Gaskiya to motar dai kamar ta fi kyau ko kin fi ta kyau. A shi dai kin ce tana da kyau.
Wallahi ta yi kyau.
To gashi.
Wallahi ta yi kyau sosai.
Ta ki ce na saya.
Eh?
Wallahi.
Are you serious?
I'm very much serious.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina yini?
Daga ina ake?
Wallahi daga gida muke.
Daga gida? To ya mutan gida?
Lafiya lau.
Hajiya lafiya?
Ina yini?
Ke ma kin daga tattala ko? Ba za a yi auren ba.
Za mu yi insha Allah yaya.
Allah ya shirya. Allah ya.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, mota yanki ya siyo min ina gajiya.
Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Na'am. Ke kan wallahi tallahi. Lafiya kike ta min wannan kira haka?
Hajiya, kin ga abin da ya yi ko? Ya ke biya min kuɗin makaranta in tafi Malaysia amma ya je ya sa wannan matar mota?
Kar ki ce min dai Shahida.
Ita fa.
Ya siya mu mota? Shi yasa ashe ka mun gudun cin hancin 100,000.
Kuma Hajiya baki ga motar ba. Ai ina jin motar nan ta kai miliyan 5.
Wannan motar bata isa ta hauta ba. In dai ina da rai da lafiya. Bata isa ta hau wannan motar ba. Da ni take magana.
Wallahi sai dai mu mu hau.
Yanzu abin da nake so mu ji shine za ka ba mu haɗin kai ko kuwa? Kaga tun can mun yi maganan nan. Yanzu mun biyo ka har cikin gidanka.
Alhaji, duk wani haɗin kai fa da zan bayan na ba da wannan haɗin kan a can. Ni abin da na sanar da ku shine ni ba ni daga cikin wanda za a zauna a tsawwala wa mutane abinci.
Me an kuli da kan zabo a ciki?
Kasuwancin
Kasuwancin a ci riba.
Ai dole gaya muku haka. Ai na gaya muku na ce in dai wannan ne, in dai Alhaji Sadiq ne, kar mu sake mu tako mu zo gida mu ce za mu zo mu same shi.
Dan ba za ku samu riba ba. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa bala ba za a haɗa baki da ni a tsawwala wa talakawa ba a ce sai abinci ya tsada za a fito da shi.
Kai nan har wani mai imani ne?
Ba ni da imani, amma dai jirgin ruwa ne kawai ya haɗa kayana da naku.
To muna son mu gaya maka kayan naka ma ba za mu baka ba.
Malam, ni fa yanzu bari in gaya maka, ban shirya magana aure ba yanzu. Dan ni idan ina da kuɗin yin aure yanzu ma ni gwaran tafi India.
India?
Kwarai kuwa.
To an ce matan India suna da sauƙin aure ne?
Ai to ba gwaran na gama in samu har kici ba nuna riki a can ba, Alhaji, daga nan kuma in yi karatu na likitanci.
To har yanzu wai baka daina wannan likitancin ba?
Ai ka san wato na samu admission fa a India. To amma matsala ta rayuwa da na ga gaskiya abubuwan da tsada kawai shi sa na tattara mana hakura. Amma da yanzu na can.
Admission a ina?
Gaskiya kuɗin da suke da buƙata yana da tsada. Kuma maganin ma fa da ake ina jin watan da zai kama ƙarshen sa za fa su rufe registration gaba ɗaya.
Amma har nawa ne wai za su biya kuɗin admission?
Aƙalla fa da na yi lissafi da abincin da zan ci, da masauki, da sauran kunji-kunji. Aƙalla a ƙasar zan ci kimanin naira 2,300,000 da 'yan matsa-matsai. Ka kwaye dole haƙura.
2,300,000.
Ai ba laifi, amma kwanaki kamar ka taɓa tura min account number ɗinka. I requested for your account number.
No, kwanaki ka taɓa cewa dai in turo maka da Allah kana so za ka bani sako, to kuma ban turo ba.
To yanzu sai ka turo account number ɗinka sai in tura ma miliyan 3.
Eh?
Eh.
Kai, fara da iyawa?
A'a, to ai ya dai ishe ka dai, ba da 2,200,300 za ta ishe ka ba. Ka tafi New Delhi. To zan sama miliyan 3 duk mu kwamo kaɗan ka tattada ka ɗinka riguna ka tafi ka je ka zama likita.
To ai ni abin ne gashi abokina ne yanzu ke zan ce ki godiya ne ko koya?
Waye ne? Hassana. Hassana, ka min gyala kan durowa. Sannu. Yawwa.
Kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
To madalla.
Sannu ku.
Madalla. Allah mai gidan fa.
A'a, bai da ba tukunna.
Wannan ki ba shi, ki tabbatar masa muna neman sa.
Yalla bai, me haɗa mai gidana da hukumar EFCC? Shi da ba ma'aikacin gwamnati ba, ba kuma ɗan siyasa ba.
Dole ki faɗi haka. Amma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka saka ƙasar nan a cikin rintsi da masifa da bala'in da take ciki.
Dan Allah yalla bai, ka daina irin wannan magana. Mijina ba ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Mijina ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwan ma mai imani, mai tunani, mai hankali.
Ta yaya za mu gane haka, Hajiya? Bayan mun kama shi dumu-dumu da ɓoye kayayyakin abinci a sto. A lokacin da al'umma suke buƙatar wannan, yana so sai bayan kayan sun tashi sun yi hauhawar farashi sannan ya fito da su don ya tsala kuɗaɗe masu yawa.
Yanzu shikenan haka za a zuba ido a kalli abin nan? Babu wani abin da za a iya yi a kai kenan?
To, Allah shi ya yi mu kuma shi ya san me yake damu. Allah ya mana maganin abin da duk ya zo mana.
Amma baba yanzu ai Allah ma ya ce ka tashi ka taimake ka. In ka san wani ka je ka. Wa'annan su ne mutanen da na gaya maka sun zo.
To amma mai gida, kana ganin kun kyautata min da za ku shigo min har tarakata haka kai tsaye?
Awa 48 da ta wuce mun turo maka saƙo, kuma ka yi ignoring ɗin saƙonmu. Wannan dalilin ya sa muka shigo gidanka kai tsaye ba tare da izininka ba. Domin in ka san da zuwanmu za ka iya haurewa. Saboda haka yanzu muna buƙatar ka ne za mu tafi da kai kawai. Ka ajiye wani yaron, ba da shi za mu tafi ba.
Eh, ai dama ina za a da shi.
Shahida, ki yi haƙuri. Abin da za mu yi shi ne mu dage da yin addu'a. Addu'an nan ita ce makawun mumini. In Allah yarda, Allah zai kuɓutar da shi.
Shaida, ki haƙuri don Allah. Ki daina kuka.
To ni babban matsalar ma'ana shine ban san kowa a garin nan ba wani mai faɗa aji, balle in kai kuka na ko ma samu gudunmawa ta wannan ɓangaren. Ni waɗanda duk na sani almajirai na 'yan uwana. To amma ba abin da za mu yi shine addu'ar dai da na yi muku bayani. Shin wai kin sanar da Hajiya Sako ta san abin da ya faru da shi?
A'a, ba ta sani ba. Dan daga can gidan nan na taho. Sai dai yanzu idan na gama sai na biya na faɗa mata.
Don munafunci. Kika kamo hanya kika zo, to in miki uban me? To bari ki ji in gaya miki. Tun muna ni da ke a cikin gidan nan muna mu biyu. Kama hanya ki fice. In ba haka ba zan rufe ki da duka a cikin gidan nan.
Wallahi ba za ku yi nasara ba insha Allah.
Ai shi ma duk da shi. Ba irin yanda ban yi da shi ba, ya sa idon shi ya saka hankalin shi akan yarinyar nan, ya san irin zaman da zai da ita. Fur ya ki yadda. Ai ga irin ta nan yanzu. Yanzu kin ga zaki tashi ki fita ko kuwa sai na rufe ki da duka a cikin gidan nan.
Hajiya, dole ne mata tafi.
Zan rufe ki da duka yanzu nan. Ko ki fita ki bar min cikin gida. Kin raba ni da ɗana, kin hana shi ya min komai.
Ba ma ta gaida su. Ba ruwan wani.
Ah, Hajiya.
Barka Alhaji, na gajiya, lafiya ƙalau.
Lafiya lau. Yanzu kike tafe?
Wallahi, sannu.
Lafiya na ganki ya fujajen haka?
Wallahi Alhaji ba lafiya ba. Yau kusan kwana 2 kenan an zo an tafi da baban 'yan biyu. To abu shiru-shiru ba labari, shine na ce bari na zo na same ku ko akwai abin da za ku iya yi a kai ku.
Ya, ai da tun lokacin da aka yi abin nan ko waya a bugo mana. Ai da ba za mu bari har ya kai kwana 2 ba. Ai, to ba komai. Yanzu zan samu Alhaji Sambo da Alhaji Bala, duk abin da za mu yi za mu iya ƙoƙarin mu ga abin da za mu iya yi. Kar ki damu.
To na gode Alhaji, na gode.
Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara buɗe.
Ba komai. Sai ki gaishe shi.
Yawwa, da Allah a taimaka, taimaka da Allah.
A za a yi, za a yi, za a yi, za a yi, za a yi. Kaji na fara da wata dariya go? Matar mutumin ce ta zo yanzu ta same ni. Wai da Allah mu taimaka an kama shi yau kwana 2. Ya da tambaya ma nace kwana nawa, kwana 2. Nace ah, to me yasa tun kwana 2 mu baki gaya mana ba da mun san abin da muka yi akai. Ai ba a hab rabu da ita. Adalcin banza kaɗan ta gani.
Alhaji Sadiq, za mu ba da kai beli, amma a bisa sharaɗi guda uku. Na farko, duk wanda zai belinka sai ya kasance da cewa yana da kuɗi sun zurutu naira miliyan 200 a akawunt ɗinsa. Abu na biyu, sai ya kasance da cewa yana da gida babba katafare a cikin garin Abuja. Sharaɗi na uku shine duk wanda zai belinka sai ya kasance da cewa ɗaya daga cikin manyan ma'aikatan gwamnatin wannan ƙasa ta. Wannan su ne sharaɗan da muka ɗora maka waɗanda dole su za ka cika sannan a yi belinka a yanzu.
To ai ina ganin officer sai dai fa a maida ni. Saboda ni local ɗan kasuwa ne, ga abokan kasuwanci na. Ba ni da wani aboki ɗan boko da yake Abuja da zai iya dependent ɗina da gida hanna kimanin wannan kuɗin. Ba ni da shi. Kawai a maida ni.
To shi Alhaji Bala yanzu ya kawo wani wanda zai belinka.
Ofisa a ƙyale shi. A Alhaji Sadiq, ai duk yau kai ne, duk abin da ya shafe ka kuma ai ya shafe mu. A wannan da kake gani babban wani aminin mu ne wanda baka san shi ba. A sunansa Mr. Gabriel Inyama Inyaku.
Ofisa ya aiki ya ƙoƙari. Madalla. Ah, Sadiq ya gajiya ya ƙoƙari.
So Alhaji Sadiq, duk alfarmar da nake nema Mr. Gabriel ya mini zai mini ita.
Ka kwantar da hankali, ba matsala. Eh, ba matsala insha Allah.
Za ka sa mana hannu a wannan fayil ɗin. Saboda yana daga cikin abin da za mu yi attaching mu ba da kai beli.
Mr. Gabriel, thank you very much.
Ba damuwa Alhaji Sadiq, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Sa date.
Duk wanda ya wani kansa yawa.
Na gode.
Inyama Inyaku.
A duk lokacin da muke buƙatar sa, za mu sanar da ku saboda a dawo da shi.
Alhaji Bala. No problem. Ba matsala.
Saboda case was not closed.
Ba matsala.
Idan muna buƙatar sa za mu sanar da ku, za ku tawo da shi.
Anytime.
Ya welcome.
Anytime.
Yawa.
Yalla bai na gode.
To Allah ya kiyaye.
Allah saka da alheri.
Madalla. Akwai kayayyakinka idan ka je za su baka receptions, kayan ka da ka zo da su za su baka kayan. Da wayoyinka da other expenses da suke da kuɗinka za a baka. Yawa.
Na gode.
Sorry.
Mr. Gabriel, thank you very much.
No problem, no problem, no problem, my brother. No problem, no problem, my brother.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
No problem, no problem.
Inyama Inyaku.
Yeah, Alhaji Allah.
Inyama Inyaku. Thank you very much. Inyama Inyaku.
Alhaji Sadiq is good man now.
Ah, no.
Ah.
To, nan da ƙarfe 6 dai. Insha Allah.
Salamu alaikum.
To shikenan sai ka zo. Wa alaikum salam. Ha?
Ai labari eh
Alhaji Gambo? Alhaji Bala ya kai?
Alhaji alhamdulillah ya hannun naka.
A da sauƙi alhamdulillah.
ya hannun. Ai wato da na gan shi na tausaya masa, amma da na kalli irin miliyoyin da za mu samu sai na ce ai
Kai
Eh, ka daina tausayin sa.
wato wallahi sai na daina shi din.
Shi din banza.
ai wato da ba mi masa haka ba. Da.
Da ba za mu taɓa samun wannan ƙazamar ribar ba. Kaga ko da ba mu samu wannan ribar ba, da ya cuce mu.
Bari in gaya ma, duk mutumin da zai ki bin umarnin mu, wallahi sai ya ɗau lalaba kan mu.
Kowaye shi.
Mu ya Allah ya ƙara lafiya.
Kowaye shi. Ku zauna mana a sha mu dan sha abun nan.
A ai aka ci.
Yanzu aka mun farfesu da Allah.
Ai kar ka da dai dan dai ka hankalinka ya kwanta.
A so muke ka ci, zo muka baka wannan labarin hankalinka ya kwanta.
Yasa muka ce ba sai mun ma waya ba.
Matsiyaci.
Bari taka muku.
A da kai zaman ka mu za a ja da mu.
Ai ni ma na ji daɗi. Eh.
Kuma sai Allah ya bankaɗa su da inda suke. Ai dama kwana 1000 na ɓarawo ne. Rana ne ɗaya tak na mai kaya. Mu je zuwa, insha Allahu asiri zai tono. Jan da ta wani sun koyar da kai. Sai ka ce wata mutuniyar arziki.
Ai dama.
Ai daman kin haukace ko nan ya miki kama da inda zaki magana. Ita take magana ko ni ko ke ke magana. Kin haukace ne? Da kin sake kin yi magana sai na kwaɗa miki mari. Kuma in baki wasa ba gidan nan ma sai kin daina zuwa.
A eh. Ta riga ta kai ka gurin boka da malamai, ba dole ba? Ka ta zo gidanka? Ya kyau. Yanzu tukunna me ake ciki? Komai dai ya ƙare ko?
Eh, ya wuce tunda bincike ne ake kan yi, kuma tunda na tabbatar ina da gaskiya ban kowa laifi ba, Allah zai fidda ni.
Zan koma. Dama na zo ne in ji abin da ake ciki.
Ki gaida gida.
Gida zai ji.
Sai na zo.
Yau sai an jima.
Aisha, gaida gida.
Kar a jima.
Za mu ce da Allah sai dai godiya. Ubangiji ya ƙara kiyaye wannan abu da ya faru nan gaba. Ba mu zo da Rakiya ba. Su sun yi tafiya ne tare da 'yan uwanta. Ta je can garinsu domin ta gaida ƙanin mahaifinta.
Kai. Ai na gaya muku. Faɗa da aljani ba daɗi.
Ka ce ta mahaukaci kenan da ya ci kashi ya ce ba daɗi.
Ba daɗi. Eh. Dama ya isa da mu zai ja? Yaushe ya samu kuɗin? Eh? Dan kai masa magana ya ce Allah. Mu kafin ya ce Allah sau ɗaya, mu mun faɗe shi sau dubu.
Eh, gaskiya.
Eh. Dama tsere faɗa da malam kenan.
Amma Alhaji, kana ganin idan EFCC suka gama bincike daga baya suka gano cewar ba shi da laifi, ba za mu shiga cikin matsala ba kuwa?
Haba Alhaji Bala. Sai ka ce baka san halin wannan mutane ba? Ai kafin ya gama da EFCC ya fito, to shagunansu sun zama kango. Duk an gama da su.
Kamar ya sun zama kago, Alhaji?
Ah, mu sa a ƙone su sai nafda kafin da za su ta cewar shi ya ƙona saboda kar a bincike a kansu.
To idan ka ce a ƙone shaguna, yaya kake ganin, wani tunani kake da shi mu akan namu shaguna? Mu ma fa da dukiya a ciki.
Ai ina ga sawa za mu kwashe, a kwashe kayanmu sannan sai mu kai su wani guri. Ai duk mutumin da yake so ya hana ka samun kuɗin da zaka ci abinci, to zai iya kashe ka.
Gaskiya ne, Alhaji. Wallahi.
Saboda haka sai mu kashe shi kafin ya kashe mu.
To ba dole ba? Ta riga ta gama asirance ka? Sai yanda ta yi da kai? Ta kashe ka ta gaji dukiyarka. Duk wani abun da yake kaiwa yake kawowa tare da kai yake faruwa da kai. Ba wani ba ne basila, ita ce. Duk ita take kullo maka mugun abu. Amma ka ƙi ka fahimta.
Hajiya, ba na tunanin shaida za ta yi min haka. Wannan ba wani abu ba ne illa an yi min ne abokan kasuwanci na suka sani a cikin wannan matsala.
Da Allah rufe min baki. Haba. Kai ko da yaushe ana gaya maka gaskiyar magana kana bauɗewa? Babu wanda zai maka in ba ita ba, ba ruwan abokanan sana'arka. Ba za ka yadda ba dai kenan. Shi kenan.
Ki yi haƙuri Hajiya, Allah ya huci zuciyarki. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankali.
Tunda ba ka ji sai ka je kai ta yi. Ba dai ka yadda da ita ba? Mu zuba maka.
Kana wannan abu yana damuna. Ni ban san me tsakanin ki da Hajiya ba. Kuma tashin hankalin shine su suka haife mu ba mu muka haife su ba. Sai mu bawa Allah kuma mu yi addu'a Allah ya raba mu lafiya. Amma ni ba na jin daɗin abin da Hajiya take yi. Ban san me tsakanin ki da ita. Amma ba abin da zaki illa haƙuri. Shi mai haƙuri kullum shine za ki ji ana kai haƙuri.
In dai ana zalunta ka, to za ka ji ana yi haƙuri. Wannan haƙurin da nake baki zalunta ki ake, ki kuma haƙuri. Wataran zai wuce. Assalamu alaikum. Subhanallah. Mene? La ilaha illa anta subhanaka subhanallah inna lillahi wa inna ilaihi.
Menene?
A yaushe yanzu yanzu?
You are under arrest.
Under arrest, wani irin arrest kuma me kuma ne? Wai tsaya da malam, wai daga ina kuke?
Daga station ne.
Kuma ku kama ni.
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sergeant, arrest him.
A'a, zai na yadda, eh na yadda za a zuma na ai arrestin din na.
Ma'ana hannunka.
Ai na yadda ai. Amma nan waya aka buga mun, kasuwa ta ƙone, na san kuna da report. Duk ni ne a wannan asarar. Store ɗana ne na abinci duka sun ƙone. Ga ofis ina ya ƙone. Iyali na ma bata san me ya faru da ni ba. Kaga yanzu sai ku yi haƙuri in je in sanar da iyali na ga abin da yake faruwa da ni. In ya so in fito mu tafi, in ma kashe ni za ku kashe ni.
Sergeant, Sa. A gashi da woman corporal Stacy a office. Waya bi shi kuje.
Wannan wani irin abu ne, me na yi ne mai?
Sai ku je.
Oya, oya, mu je mana. Oya. Oya.
Mu je, mu je, mu je.
Yanzu dan wulakanci ma.
Mu je, mu je.
Ya go, my friend.
Ana ma magana kana wani
Mu je, mu
Je mana.
A sunanka Alhaji Sadiq Muhammad ko?
Haka ne, sunana Ali Sadiq.
Kana sane da takardar da hukumar NAFDAC ta kawo maka?
Na samu.
Suna zargin ka kayo odar kayan masarufi wanda suka lalace. Ka san da haka?
To dole an amsa tun da ni dai abin da na gani kenan.
Ka san waɗannan mutanen su ma suna daga cikin waɗanda ka kunna musu gobara?
Wannan na san su, abokan kasuwanci na ne, amma zancen gobara zan kunna wa dukiya ta da mutane gobara.
Suna daga cikin wanda suka kawo suna don gurin zargin su.
Yanzu Alhaji, abin da za ku zo ku ce kenan, ina zaune da ku muna zaman amana.
Kai, magana ce a hannun hukuma.
Hukuma ku ba za ku iya turo min hukuma ba? Bawan Allah, ka ci irin wannan caji na ba gaira ba gaskiya. Inna lillahi. Inna lillahi.
Me same shi?
Shi zai mutu.
Ha? Me same shi?
Abba ka tashi. Abba ka tashi. Abba ka tashi.
Shikenan. Burinku ya cika. Ji daɗi kun maida mu marayu. Hankalinku ya kwanta ofisa. Kuka zo har gida kuka sa shi a gaban ku fita da shi. Ashe ɗaukar shi kuka yi don ku je ku kashe shi. Ɗaukar shi kuka yi don ku kashe shi. Ku fita mana gida da Allah. Ku yi haƙuri ku fita. Oga, ku fita mana gida. Ku fita. Ku fita. Ku fita mana gida. Mun cuta azzalumai. Mugaye marasa imani. Mugaye azzalumai.
Allah gatan marayu, jama'a mu ji tausan marayu. Kowa zai zama maraya, jama'a mu ji tausan marayu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Marayu, marayu, marayu,
Yana kuka.
marayu, marayu, marayu.
Sa hannun shi.
Alhamdulillah. To a bisa nazari da banki ta yi da kuma nemo dillalai da muka yi na yadda muke tunanin za mu yi gwanjon gidan nan. Na farko, kuɗin gidan nan ba zai isa ya biya mu kuɗin biyan bashin mu ba.
Don haka muka zo mu tattauna a fito mana da wasu abubuwansa wanda za mu cika kuɗinmu ya kai wannan kuɗi ba.
Haba malam, kada a yi haka mana.
To don ka ci sa'a ma neman Hausa?
To ya za ka zo da wani batu wanda mu ba mu san shi ba?
To lokacin da ya je karɓi kuɗin, kai me yasa baka zo ka gaya mun haka ba? Magana ce ta banki.
To, sai a fito da gwalagwalan da aka ɓoye da sauran kaddarorin. Kar ku saurara.
To,
Da akwai gwalagwalai.
Ko?
I, da sauran kaddarori suna nan ta matse, duk ita ta tatike shi, ita take cin kuɗin shi, don haka.
Kan neman duniya yau ba sunan Allah ke ba.
Da sabuwar motar nan.
Jama'a kan duniya sai kaga sun zo sun yi zamba. Mutuna da akwai sabi sai dai in har ba a mace ba.
Babu damuwa. Kar ka damu da wannan abin da suka yi. Insha Allahu
Allah na madakata komai kayo za ya duba.
za mu harhaɗa duk wani abin da muka ga za mu iya haɗawa, ko da bai kai duka ba.
Mutuna da akwai azaba kowa ba zai guje ba. Kabari ne za su yi mutum komai yayi za ya gan shi.
Ba komi.
Mu ji tausan marayu, mu tausaya wa marayu.
Zan iya dawowa nan da wata 2. Duk wani shiri da ya kamata ku yi sai ku shirya.
Allah gatan
Na gode fa.
To na gode, na gode, na gode.
Eh, sai an jima. Yawo.
Allah ya rufa asiri. Na gode.
Amin.
Baba, ai ba magana ya kamata.
Manaja, manaja.
Alhaji Bala, an gaya muku ta wannan ta ƙare sai dai labarinsa. Mun gama da shi.
Ai wato Alhaji, ina tabbatar muku da cewa wannan cikin kundin tarihi za mu aje shi.
Ni ka wani abu yana ban mamaki.
Kamar mene?
Ka san Allah? Ko da yake Allah ne ke ikonsa. Yanzu ne zai azurta bawa ga yanda ya so. Wai yau an waye gari ni nake da mota da kuma manya-manyan filaye. Ga gida Alaji. Ga gida ga mata. Kai! A'a! Ho ho ho!
Ka ce har ka tuna rabanka da farin ciki irin wannan tun
Tun na aikin banki. Ina gaya ma, dan sai sati ban riƙe 500 ba. Idan ku na zo wuciya na ga za a yi ciniki na ga an fito da 1000 sai ka duk gaba ɗaya daɗi ya kunne ni.
Manaja mugu kamanninka sum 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 amma
Eh, amma ai duk mugunta ta ban kai ku ba.
Eh kawai. Allah da iko.
Baba, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayo Allah na, wayo Allah na shiga uku na. Baba, ba ni da kowa baba, kai kadai ka rage mun. Ba ni da wanda ya rage mun sai kai. Shikenan kai ma ka tafi ka ni.
Ba zo zama ba, ba gidan wani ke kafa ba.
Na zama marainiya kenan, ba ni da kowa.
Wani ya zo za ya sai kaga sun zo sun yi zamba.
Sai dai a ba su sassa.
Mutuna da akwai sabi sai dai in har ba a mace ba.
Alhamdulillah.
Allah abin godiya. Shahida, wato ba abin da zan sake cewa da ke sai dai ki yi haƙuri. Ki ci gaba da haƙuri, kin ji ko? Duk abin da uwar miji za ta yi miki, kar ki tanka. Kuma ba komai ake yi ki ɗiba ki gaya wa mijinki ba. Sai idan abu ya kai muƙura. Kuma dama na san ke mai haƙuri ce, ba mai tashin hankali ba ce. Ki ci gaba da haƙurinki da na san ki da shi.
To ina.
Allah ya miki albarka.
Na gode. Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Allah ya miki albarka.
Allah gatan marayu.
Ki bar min cikin gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne nan gidan.
Na fita na bar gidan nan?
Warai.
Haba inna, haba inna. Ai ko wani ne zai mun haka zaki ce ba. Zaki ce masa a'a. Idan na fita ina kike so na je da marayun nan da suke hannuna inna? Ina kike so na kai su eh?
Ki kai su dangin ubansu mana. Idan ba su da dangin uba, ki tattara su ku kama hanya ku tafi yawon bariki take da su. Ina ruwana, babu abin da ya dame ni. Kama hanya ku fita. Ba mutane guri, iyayen surutun jaraba tsiya.
Tattara, tattara, tattara ku fita.
Allah gatan marayu.
Idan ke mai ya ce ni ga miki kurna mana wallahi dan ɗashi ne da shi far na fi ƙarfin ki wallahi.
Kowa zai zama maraya.
Dan duk inda kika so fita ba alheri. To me amfanin zamani da ke?
Jama'a mu ji tausan marayu. Marayu,
Ke da kallon na ko tsatso kure miki ido yanzu.
marayu, marayu,
Za ku tafi ba?
marayu,
Ku je!
marayu,
Kama hanya
marayu.
Mun gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
Eh, aje, Umma ta gaida yaya Asha. Aje, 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 ku tafi. Ku je, ku je, ku je, ku je, ku je. Gayyatsiya. Ku je.
Da mu bar marayu.
Ai ba ki ga komai ba wallahi. Kika kwaso min ƴaƴa, kika taho min da su mai baƙin ƙashi, mai baƙar ƙafa, ko kuma ce farar ƙafa. To yanda kika kwaso su kika zo da su cikin gidan nan, haka nan zaki ɗebe su ki koma da su. Ki fita ba ki ga gurin zama ba a cikin gidan nan.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri. Dan Allah ba dan ni ba ko dan marayun yaran nan. Dan Allah ki haƙuri.
Ke, ni fa wallahi ko daidai da lokaci me zan ce miki ƙwayar zarra.
Allah gatan marayu.
Ban taɓa tunanin cewar ina son Sadiq ba a cikin zuciyata. Baranta nan so ƴaƴan shi. Zuri'a shi ma ni ba na ƙauna, ba zan taɓa zama da su ba, don haka kwashe su ku fita.
Ba za a taimaka miki ba wallahi. Sai kin fita kin bar gidan nan.
Idan na tafi wallahi ban san ina zan je da su ba. Ban san ina zan je ba.
Ki kwashe su ku fita na ce, ko bai taɓa gaya miki cewa ni ba ni na haife shi ba. Ɗan kishiyata ne, kuma tahowa ne da shi don ya taimaka min saboda ba ni da ɗan a lokacin. Na taho da shi don ya taimaka min da ɗan wa'insu wahalhalu. Yanzu ko tun da na gama cin moriya gaga dole ko in ya da kaura ta fita ki bar min cikin gida. Kwashi tsumo karan ƴaƴanki ki fice ki bar min cikin gida.
Ke wallahi sai kin bar gidan nan.
Allah gatan marayu.
Jamara! Hankaɗa su idan ba za su.
Jama'a mu ji tausan marayu.
Hankaɗa su. Hankaɗa su can. A hankali.
Jama'a mu ji tausan marayu. Marayu,
Abun ba a cewa komai kawai.
marayu.
Ga mutum ba ka da gadon magana shi yana da taka.
Don Allah ku taimaka mana da sadaka, mu marayu ne.
Taimako kuma, kai dala ku tafi ku ba mutane waje. Duk yaron da ya ƙara biyowa nan ma sai na karya mai kafa.
Mu ji tausan marayu. Kowa zai zama maraya. Jama'a mu ji tausan marayu. Marayu, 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 marayu. Maraya, maraya, marayu. Maraya, maraya, marayu. Maraya, marayu. Duniya ba mu zo zama ba, ba gidan me ke kafa ba. Wani ya zo za ya koma, wani gashi yana ta kuka. Mu ji tausan marayu, kar da mu bar marayu. Allah gatan marayu.
Jama'a mu ji tausan marayu, kowa zai zama maraya. Jama'a mu ji tausan marayu, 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 maraya, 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 marayu, maraya, maraya, marayu, maraya, marayu. Duniya ba mu zo zama ba, ba gidan me ke kafa ba. Wani ya zo za ya kuma, wani gashi yana ta kuka. Mu ji tausan marayu, kar da mu bar marayu. Allah gatan marayu. Maraya, marayu. Kan neman duniya yau ba sunan Allah ke ba. Jama'a kan duniya sai kaga sun zo sun yi zamba. Mutuna da akwai sabi sai dai in har ba a mace ba. Allah na madakata komai kai zai guje ba. Kabari ne za su yi.
Subhanallah. Hassana, Husaina, ya na ganku a nan? Ina maman da ku take?
Tana gurin sai da abinci. Kuma mun je wata mata ta koro mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi neman ku, neman duniyar nan na yi ban ganku ba dama. Tashi, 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 tashi.
Jama'a mu ji tausan marayu, kowa zai zama maraya.
Subhanallah, kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shige, shige.
Jama'a mu ji tausan marayu, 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 marayu.
To, addu'a kika yi dole in ce amin. Amma ni ban ɗauka cewa na yi miki wani abu da zaki gode min da shi ba. Idan biki manta ba, lokacin ɗan uwana ko in ce babban aminina yana da rai, ya taɓa min wani alkhairi a gabanki. Har ne masa addu'a na ce Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa ya tsinta a gaba. Kuma gashi yanzu ya tsinci haka. To wannan abin da na yi muku da ke da 'ya'yana ban biya ba gaskiya. Na ji daɗi da na ga na samun miki da farin ciki. Bayan nan gaskiya zan so a ce na jagorance ki kin samu farin ciki mai ɗorewa a rayuwarki. Mutuwa Allah ne ke kawo ta. Da ɗan uwana na raye na san ba za ki shiga damuwa ba. To alhamdulillahi a yanzu ma da baya nan babban burina in ga cewa kin samu sutura da mutunci kamar yadda na sani sutura kowace ƴa mace ɗakin mijinta. Zan so a ce na ga kin yi aure kina ɗakin mijinki gaskiya. Kuma na yi wani tunani a duniya ban ga wanda ya fi cancanta da ya aure ki ya tsare mutuncinki ya mutunta ki gaskiya sama da mai maganar ba, wato ni kenan. Ke nema kin aminta da hakan na ganin ba za a bata lokaci. To alhamdulillah iya wannan ya bani amsa, na fahimci cewar kin gamsu da abin da na zo da shi kuma kin aminta. Don haka insha Allah yanzu zan fara kiran ki ma da suna amarya.
Allah sarki Aisha. Ya ku jikin nata?
Da sauƙi, da sauƙi za a ce.
Allah sarki. Amma ku yi mata aikin?
Amma kin gani duk abin da nake da shi na bi na siyar, babu komai ya ƙare. Hatta gidan nan ma na siyar. A yanzu haka ma a cikin notice muke. Amma kuma mun tashi barin gidan ban san ina ma za mu je ba.
Allah sarki. Ai kuwa ni ku akwai wata hajiya wadda take taimakawa bayan Allah irin ku.
Au, ina magani take ba da?
Tana ba da dai ɗan taimako abin da Allah ya hore mata. Da a ce za a ɗauki katin asibitin a kai mata, idan har ta sa aka yi bincike ta tabbatar da gaskiya, ina mai tabbatar muku da cewa za ta taimaka muku, don ku matan nan har 'yar aljanna ake kiranta.
Dan Allah da gaske? A ina take?
Tana nan sabuwar unguwa wajen manyan gidaje.
Me zai hana sai a je mata da katin ta haɗo ni mama da wani a zo a ganta. Wallahi ai ni wannan kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu to yaya za mu yi kenan? Ki taimaka dan Allah da Annabi.
To ai an zama ɗaya, kwantar da hankalinki. An zama ɗaya, ni kuwa idan kika sa lokaci in Allah yadda zan so in kai ku.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu je.
Amin, Allah ya bata lafiya.
Amin dan san mu aiki ta taimaka.
Kai sannu.
Yawwa, na gode, na gode, na gode. Kai ka ji daɗin ka. Allah baka fitowa.
Assalamu alaikum. Na gajiya.
Ina gajiya, an fito lafiya.
Alhamdulillah.
Madalla, sannu dai.
Yawwa san da.
Madalla, madalla.
Yawwa. Ban gane ka ba fa.
Eh, ba za ka gane ni ba. Da yamma ne na zo hucaye na ganka kai da Hajiya kun shigo nan gidan. Ni da ka gani nan Alhaji ko? Na zo neman gafara ne a gurin matar gidan nan wadda na ganku da yamma kun shigo gidan nan. Mijinta da ya mutu, to mun cuccuce shi, akwai kuma 'yan kuɗaɗen gadon su duk muka rabe.
To.
Da taimake ka. Shine na zo neman gafara.
Okay, idan na fahimce ka, ka samu dama ne da ta ka zo ka yi nadama kuma ka dawo za ka dawo da wasu abubuwa?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ba matsala. Bari mu shiga.
Na gode ranka daɗe, na gode.
Allah gatan marayu.
Hajiya, dan girman Allah, dan girman Allah, na neman afuwa ku. Wallahi ranka daɗe, na sha neman baiwar Allah nan. Ba inda ban je ba neman ta, sai yanzu na samu labari tana gidan nan. Ina zo neman gafara da afuwa ranka daɗe. Billahi lazi da Alhaji Bala da Alhaji Sambo. Duk wata kita murmura su suka hada, su ne suka kona kasuwa, suka ce tsohon mijinta shine yi. Sannan su ne suka hada kita murmura, na fito a manaja. Na zo na ce ana bin sa kuɗi, billahi lazi na karɓi kuɗin nan na marayu. Billahi lazi ranka daɗe. Dan Allah da Allah kai mun na tuna cewa zan haɗu da Allah. Nake tuna wannan rana, masifar da nake ciki a yanzu Allah ya yawa da ita wallahi tallahi. Akwai ƴan rago ƴan kuɗaɗe a guri na. Idan kuna so ma duk sai in kawo muku wanda suka raba suka bani ranka daɗe. Kuma a shirye nake ba ku gudunmawa wajen bankaɗa musu asiri.
Za mu yi amfani da shi mu bibiye su su dawo da ragowar abin da yake hakki ne na magada.
To, to, to,
Kai kuma wanda yake a gurinka, tunda ka ambata da bakinka cewa suna nan ka ajiye, saboda haka za mu karɓa.
to, haka ne. Eh, to,
Saboda hakkinta ne da ita da ragowar yara da shi murgayen ya rasu ya bari.
haka ne.
Manaja ne ko?
Hajiya na bogi kenan ai. Ba irin masifar da ban haɗu da ita ba da ibtila'i iri iri kala daga wannan sai wannan hajiya ake daina faɗan manajan na hajiya na boge ne. Ai na ga masifa hajiya. Dan Allah da annabi ki yafe ni. Ranka daɗe.
Wallahi duk wanda ke jina gaya miki cewar neman mata nake, sharri ne kawai irin na ɗan adam. Amma babu komai, tunda Allah na sa a gaba, ni na san sannu a hankali ta Allah ba tasu ba. Kowa sai Allah ya tona masa asiri duk mai mun sharri.
Haka ne. Ai Allah yana bayan mai gaskiya.
Lafiya?
Ba lafiya ba.
Ban fahimta ba.
Dakata. Ana zargin ka da cin kuɗin marayu, sannan da banka wa kasuwa wuta, sannan da yi wa Alhaji Sadiq shari.
Sharri ne fa wallahi ranka daɗe. Ni babu hannuna akan wannan abu, amma dai ina da masaniyar suwaye suka yi wannan aikin. Su Alhaji Samba ne, ni ba ni ba ne ba.
Kai dakata.
Sergeant, Corporal, wai me kuke jira ne? Arrest him!
Ba ninka.
Ranka daɗe.
Ta mana mu je.
Kina gani za a samu ankwa.
Kai. Ta mana.
Shut up, my friend.
Ranka daɗe, tagiya, tagiya, tagiya ta.
Tage me? Ku ta samu kes.
Get out mana.
A ba taliya. Taliya.
Get out.
Wai me kuke jira?
Ko menene ya kamata mu yi shi? Ka gane ko?
Eh.
Ko me kenan dai?
Let's go, my friend. Shut up!
Ni ba sai an san
Don't mention.
Ba za a yi wa mutum bayani akan me yasa aka kama shi ba?
Waye ne?
Hajiya!
Na ce maka gurin Hajiya za ni.
Ai ta gama taimakon ne.
Akan mene?
Sadaka ne ta gama, sai dai gobe. An gama da yau.
Dan Allah da annabi ka yi haƙuri. Ya ta ce ba ta da lafiya. Duk abin da muke da shi ya kare. Dan Allah da annabi ka yi wayo Allah.
Hajiya, wannan ne ta zo neman taimako. Ina ta
Wayo Allah na imana. Ita ce.
Hajiya, wani abu ne?